South ne, ɗan zaki nema mutumin yankin ne, mai rajin tabbata tafiyar waraka ne. A Kano sa wuzika shirin Allah ne, saurara kunne da ido shaida ne. Wane ne zaɓin ku kudanci? Wa za ku yi sanata a kudanci? Wane ne inda ya ci minci? Mai aniyar abin damu abinci? Waraka ne, ashe waraka ne. A kudanci cuta kwa gizan ne. To South uwa za ku bi kenan.
Ga cuta ga waraka.
Ga jije ga damiya.
Ga cuta ga waraka.
Haka ga tauna ga hadiya.
Ga cuta ga waraka.
Ga allo ga tawada.
Ga cuta ga waraka.
Bana ba mai shanya da cida.
Ga cuta ga waraka.
Ga hadarin ƙasa ga kabido.
Ga cuta ga waraka.
Bana karkar mun sanya ido.
Ga cuta ga waraka.
Kai ga kusa ga guduma.
Ga cuta ga waraka.
Ga kuma kafintan mu sama.
Ga cuta ga waraka.
Bana za a yi rabuta a gama.
Ga cuta ga waraka.
Kai ga kyauta ga hadama.
Ga cuta ga waraka.
A ga ƙone ga fadama.
Ga cuta ga waraka.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare a cikin wannan shiri ko tattaunawa ta musamman wadda kamar yadda sanarwa ta gabata za ta zo muku a daidai wannan lokaci. Kuma kamar yadda kuka ji, tattaunawa ce da zamu yi da tsohon wakilin Sumaila da Takai a zauren majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya, kana tsohon hadimin shugaban kasa ko mai taimaka masa kan harkokin majalisar wakilai, wadda kuma a yanzu haka dan takara ne na sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP a yankin Kano ta Kudu, wato Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, wadda kuma shine mamallakin Al-Istiqama University da ke a garin Sumaila. Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, muna maka barka da shigowa wannan zaure a madadin masu sauraro.
To, assalamu alaikum.
Za mu tattauna da Honorable kan al'amura ne da suka shafi jami'ar Al-Istiqama University, ba ɓangarorin da suka shafi siyasa ba. Za mu kalli mataki na dalilin kafuwarta, nasarorin da aka samu bayan kafuwarta, da irin kuma ɗauki ko gudunmawa da za ta iya bayarwa ko canji ko wani al'amari da za ta iya haifarwa a duniyar ilimi, musamman a yankin arewacin Najeriya. Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, abin da za mu so a buɗe mana da shi a cikin wannan tattaunawa, me ya ja hankalinka wajen kafa jami'ar Al-Istiqama University?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa salatu wassalamu ala man ja'a bi ayatin mahat kullu qalatin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. To, muna ƙara godiya ga Allah dai subhanahu wa ta'ala wanda ya aiko manzansa da ilmai kuma ya tsara a duniya cewa dukkanin wani ilimi da aka gan shi a duniya ko hikima, wato kamar wata kadara ce ko kuma wata kadara ce ɓatacciya ta muminai, ma'ana su mabiyansa kenan, duk inda suka ganta su ɗauka. To, muna ƙara salati da sallamawa a gare shi da wannan arziki da ya zo mana, kuma muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko shi, ya aiko shi da littafi gamamme wanda ya haɗa dukkanin wani ilimi wanda mutane za su rayu a duniya cikin amana kuma da jin daɗi da kwanciyar hankali, kuma su koma wajensa su samu kyakkyawan makoma, ita ce aljanna. To, alhamdulillahi, kamar yadda ka yi tambaya, wannan tattaunawa tamu za ta kasance ne akan Al-Istiqama University. Na zaɓi na yi wannan hira ne domin ban fiye son ita harkar Al-Istiqama University mu sa ta a cikin harkoki na siyasa ba, domin guri ne na ilimi, kuma dukkanin al'umma masu hankali, dukkanin al'umma waɗanda suke son alkhairi, suke kuma ƙoƙarin janyo wa kansu alkhairi a duk duniya, a duk inda suke, ba a fiye sa siyasa a cikin harkar ilimi ba. To amma tun da harkar siyasar ake, dimokuraɗiyya ake yi, kuma mu 'yan cikinta ne, alhamdulillahi. To, babban dalili dai da ya sa muka kafa wannan jami'a ta Al-Istiqama University bai yi nisa da ra'ayi da tunaninmu a rayuwa ba. Wato rayuwa ce wadda muka ɗauka ma kanmu ta yin siyasa ko kuma ta gwagwarmaya ta shugabanci, wanda a haka muka yarda muka ƙudurce cewa da duniyarmu da lahirarmu a cikin wannan harka za mu same ta. Kuma duk damar da muka samu a cikin harkar nan da muka shiga ta wannan fafutuka, to in Allah ya so ya yarda za mu yi ƙoƙari mu ga mun ba da gudunmawa wadda a duniya za mu rayu rayuwa ingantacciya, rayuwa ta aminci, kuma mu ba da gudunmawarmu Kuma a gobe kiyama mu samu makoma kyakkyawa. Wannan dalili ya sa bayan na yi ayyuka na, alhamdulillahi, na zaɓe da naɗa ni da aka yi, bayan an gama abubuwa da aka gama a 2019, an dawo gida, na yi ƙoƙarin yin wannan jami'a a garin Sumaila. Wato abubuwa ne suka biyo baya bayan nazari da aka yi, zama da muka yi a majalisa da zama da muka yi a ofis ɗin shugaban ƙasa, gwagwarmaya da muka yi ta yi na wannan al'umma tamu, da kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala abin da ya yi mana daga gida. Wato shine iyayenmu dama tuni sun tarbiyyantar da mu, sun ɗora mu akan hanya ta almajiranta. Ya sa muna hangen me abin da zai ciyar da al'ummar mu gaba ne. To abubuwan da na tattara ya janyo zahiri na yin Al-Istiqama University shine, na farko, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa, na ganin a cikin Suratul Tauba ne in ban yi kuskure ko na manta ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce wabtagi fi ma ataka darul akhirah, har zuwa ƙarshen aya. Ya ce ka nema da abin da Allah ya baka ko yake hannunka lahira, ka kyautata kaman Allah inda ya kyautata ma. Wata abin da kake da shi, da shi zaka nemi lahira. To na yi nazari wannan harka cewa duniya dai yanzu babu yadda za ta iya ci gaba sai da ilimi. Ilimin nan kuma an shigo da tsare-tsare a duniya yanzu wanda a jami'a ake samun ilimi mai zurfi wanda za a ciyar da al'umma gaba. Ilimin nan na ɓangarori da dama. To tsarin zamantakewarmu na Najeriya a 2019 sai na yi ƙididdiga na gani cewa shin ilimi da ake yi bayan jami'o'i na gwamnatin tarayya da muke da su, jami'o'i masu zaman kansu a Najeriya guda nawa ne? Sai muka samu akwai guda 79. A cikin 79, ina so ka lura, ban damu da mai mutum zai ce ba, amma ya saurari wannan magana tawa kuma ya je ya yi bincike a hukumar gudanarwa ta jami'o'in ƙasar nan da kuma koda a intanet ne ya je ya duba ya gani. Akwai jami'a 79 a Najeriya kafin a bawa Al-Istiqama da waɗanda aka bamu guda 20 takardar sahalewa akan mai jami'an nan. Na ɗauki 79 nan muka duba suwaye suke da ita, a ina take. Na farko sai muka ga guda 79 da ake da ita, guda 69 a kudancin Najeriya suke. 69 a kudancin Najeriya suke. 69, ina so ka lura. Mu arewacin Najeriya muna da guda 10. 69 nan da suke kudancin Najeriya, mu da guda 10, banda fa na jihohi ko na gwamnatin tarayya ko kuma su damar da suke da ita na su bar ƙasan nan su tafi waje su je su yi karatu. Dalili na farko muka ga 69, to mu a matsayinmu na mutane a haka za mu zo mu tafi.
Akalla kaso 10 cikin 100 kawai muke da.
Kaso 10 cikin 100. A cikin goman nan sai muka sake zuba su a ƙasa. A zamantakewar mu ta ƙasa kenan. Da na zuba su a ƙasa sai na ga cewa muna da zone guda uku. Wato wannan zone ɗin namu muna da guda biyu. Northwest, wanda ya haɗa jihohi bakwai kenan.
Arewa maso yamma.
Arewa maso yamma, tun daga Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina, Kaduna, Kano, Jigawa, jihohi guda bakwai. To muna da jami'o'i masu zaman kansu guda biyu ko guda uku, ɗauki guda uku. Muna da guda uku.
A cikin guda 10 nan.
A cikin guda 10. Wannan jihar hin guda bakwai muna da guda uku. Muna da ɗaya a Katsina, wadda ita ce tsohuwa Alƙalam University, wadda ta mutanen jihar Katsina ce, gidauniyar jihar Katsina ce, su suka zauna suka yi ta. Kuma alhamdulillahi, duk da ƙalubale da gwagwarmaya da take ciki yanzu na haka, tana da ɗalibai sama da guda 10,000. Mutanen jihar Katsina ne suka yi su, kuma jami'a ce ta musulunci. Ɗaya kenan. Akwai Skyline a Kano. Ita Skyline ba cikakkiyar 'yar Najeriya ba ce, brand ne na Skyline da take ko India ko kuma Dubai. Kaga ƙa'idoji da tsare-tsarenta zai zama ba namu ba. Akwai ɗaya a Kaduna, Greenfield. Greenfield nan sai muka ga ita kuma da take Kaduna ta waye? Waye mai ita? Waye VC ɗinta? Wannan na barwa waɗanda suke magana su je su bincika su gani. A'a, to sai muka ɗauki North East, gabashi kenan.
Arewa maso gabas.
Su ma sai muka ga cewa suna da jami'o'i kusan guda biyu ko uku, uku, biyu. Ɗaya Kwararrafa, Wadda kiliya ta coci ce. Sai kuma ta Atiku Abubakar Apti a cikin Yola. Ita kuma American University ne, curriculum ɗinta da komai da komai na tsarin America ne. Kaga an samu nawa? Biyar.
Haka.
To sai kuma biyar a North Central. Akwai Salem, ta wani coci ce a Kogi. Akwai Base University ta abokinmu Sanata Datti Baba Ahmed. Akwai Nile University wacce take daga wannan da take daga Turkey, ta 'yan Turkey ce. Akwai Veritas wacce take ita kuma ta Roman Catholic ne da take Bwari a gefen Abuja. Sai kuma da kuma ta ɗaya cocin ECWA ne ina jin da take Karu, Nasarawa, Birmingham take ne. In ka tattara su ga baki ɗaya, waɗannan su ne jami'o'i nan. To a ciki ma ga baki, ok, akwai a Ilori guda ɗaya, Islamic University Alhikima. In ka tattara shi ne zai baka goman da muke da su. A lokacin da wanda ba inactive, ba ta fara admission ba, ita ce Greenfield ta wannan. Saboda haka muna da jami'o'i Islamic University masu zaman kansu guda biyu a arewacin Najeriya, ta Ilori da ta Katsina. To da muka ɗauko wayancan 60 da kusan tara da suke kudancin ƙasar nan, sai muka ga cocinan Najeriya, coci church kamar Redeems, kamar Living Faith, kamar ECWA, kamar Catholic, ka gane ko, kamar Anglican da sauransu da yawa, suna da kowanne da wanda ma suke da manyan jami'o'in guda biyu. Akwai kuma waɗanda suke yi wa coci aiki, su ma suna da jami'o'insu a cikin wancan 60 ɗin. Saboda haka a cikin wancan 69 da na lissafa maka a kudancin Najeriya, kaga a arewa ma tasu ce. To a kudancin Najeriya kuma suna da kaman guda 30 a ciki, wanda wannan mallakar ƙungiyoyi ne na addinin Kirista, wanda za ka ga promoters ɗin Kiristoci ne. Ba mu ce yana da kyau abin da suka yi, domin abu ne da ya shafe su kuma ya kamata a bawa mutane ilimi. Amma a kuɗin muna da Islamic University guda biyu, ɗaya a Osun, ɗaya a Abeokuta, Crescent University. Islamic University ce. Wani bawan Allah ne ya tattara dukkanin abin da yake da shi bayan ya gama alkali a kotun duniya, ya je ya gina ta. Da yawa yara daga Kanan nan sun je sun yi ta. To al'umma irin wannan misali muka ga, to mujibi masifar da muke ciki. Shin meye ne zai sa ba za mu zo mu yi irin waɗannan abubuwan ba, mu ma a ce ga tamu? Allah Subhanahu wata'ala ya sa muka yi wannan tunanin Al-Istiqama University din. To Al-Istiqama University, wace irin university za mu yi? Tunda magana ake yi ta dole sai ka nuna ruwa da kishin addininka, muka ce to mu ma Islamic University za mu yi. Tsare-tsarenta da manufofinta da ƙa'idarta, mu ma Islamic based university ce wadda take da ruwa da musulunci, wanda dukkanin karatun da za ka yi, in chemistry ka je za ka karanta, ko kuma kai da kake karanta nursing, to akwai wasu kwasa-kwasai da kake yi wanda za su matsar da kai kusa da Allah. Idan physics kake yi, akwai abubuwa da za a nuna maka kusa da Allah.
Za mu zo kan abubuwa da makarantar
To misali, to kafin haka, ai wa'annan su ne dalilai da ya ja hankalinmu muka ga ya kamata a ce mu zo mu yi university ɗin nan.
Na'am. Ta samu, amma akwai abu guda ɗaya. Baya ga wannan ƙididdiga ko alƙaluma na yankuna da su waɗannan jami'o'i da ka bayar da ƙididdiga sai suka kasance a cikin wannan ƙasa. Wani sai ya yi mamaki, me yasa da ka tashi baka yi ta a cikin ƙwaryar birnin Kano, jihar ka ba, sai ka tafi da ita ƙaramar hukumar ka ta Sumaila?
To akwai wannan ma dalili kamar guda uku da zan gaya maka. Dukkanin gashi nan magabata, ban sani ba ma a cikin karatu dai an gaya mana. Madalla da mutumin da ya yi arziki ya bar arzikin a garinsu, mutane suke amfana da wannan arzikin. Mutanen sun taka mun rawa, duk da mutane sun ta bani shawara, kar ka je ka yi a garin ku, wanda ɗan siyasa ne ka gan shi ya je ya samu wani abu, ya zo zai yi wani abu ingantacce, ya je garin su ya yi, musamman ma irin wannan abun, kar ka yi. Na tambaya me dalili, sai a ce za ka haɗu da ƙalubale na mutanenku, za a yi mahasada, za a yi me, za a yi me, kuma bai kamata ka nuna ga abin da kake da shi ba. Na ce to mutanenmu ni mutanen kirki ne, Farin ciki suke da duk wani abu na ci gaba. Ai sun san me suke zaɓa ta, suka ringa zaɓa ta, na tafi na je na wakilce su. Akwai buƙatar a ce a garin namu ne. Kaji ɗaya. Na biyu, wato ina so duk lokacin da na gama abin da nake yi, cikin yardar Ubangiji da lokacin da na ɗauka, zan koma wata gida in zauna in ci gaba da karatu da karantarwa da ƙoƙarin ganin na bawa mutane gudunmuwa. Ba so nake yi na yi tsufa tun ina rigima da yayuna, in zo ina rigima da abokaina, ina yi da ƙannena, na dawo da 'ya'yana, ina yi da jikokina ba. Insha Allahu a cikin wannan harkar bana sha'awa da addu'a Allah ya sa na yi wannan abun, na yi irin wannan tsufan. Domin kana so ko baka so, dole a tsari irin namu na tunaninmu, yawan shekaru suna matsar da kai kusa da kabari. Rahama ce in Allah ya sa ka daɗe a duniya, domin za ka yi ayyuka na alkhairi, amma challenge ne a gare ka na cewa ya kamata a ce ka yi tunani cewa abubuwa ba suna tahowa ƙarshe, ka koma ka je ka yi zaman ka. To in na koma, abin da nake roƙo, in je in zauna a gida, wannan abu da na yi ina kallon sa yana tafiya. Na uku, wato in dai da gaske muke yi, ci gaba muke so, akwai abin da su ake kira urban rural. Wannan urban rural migration nan da ake da mutane kowa da suke yi su dawo cikin garuruwa.
Ma'ana ƙaura da mutane daga ƙauyuka su dawo birane.
An bar ƙauyukan babu. Yanzu in ka ɗauki jihar Kano, in ka ɗebe ƙananan hukumomi ƙalilan a jihar Kano ɗin, banda na cikin gari, ba za ka iya samun wurin da wani babban al'amari yake wanda mutane za su dogara da wannan abin ana aiki, ko kuma gurin da mutum 250 suke iya dogaro da shi wajen cin arziki ba, wanda ba na gwamnati ba, wanda tattalin arziki ko ba zai tafi ba. Dole ne mu inganta ƙananan hukumomi. Kuma ko Ingila ka je, duk manyan jami'o'in nan, Manchester ne, Oxford ne, Cambridge ne, menene, dukkanin wayannan manyan jami'o'in ba wacce take cikin tsakiyar London. Da yawansu duk suna waje, domin karatu a waje wata nasara, wata sa'a ce wadda idan ka zauna babu abin da zai ɗauke ma hankali. Irin wayannan dalilai da yawa ya sa mun je mun yi wannan jami'a a wannan wuri. Domin me? Domin aƙalla su ma mutanen gurin ya zama university town, kuma mutanen za su amfana directly daga nasarar ko kuma samun wannan abin da aka yi. Zan baka misali guda ɗaya. Duk wanda yake daga yankinmu ya sani abin da gwamnatin jihar Kano ta yi mana ƙarƙashin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na ƙirƙirar university a Wudil, wadda yanzu take da ɗalibi sama da 20,000 da wani abu, ya canza tattalin arzikin mutanen wajen. Babu yadda za ka ce university ta Wudil ba ta da tasiri a ci gaban wannan yankin gaba ɗaya na wannan ƙananan hukumomin. Yawan ɗaliban da suke wajen, yawan gidajen ɗalibai, yawan abin da ake saya, yawan motar hawa, yawan meye, yawan malaman da suke zaune a gurin, ya sa tattalin arzikin wajen ya ɗaga. Inda ana samu a can, a samu a can, a samu a can, za a ci gaba gaba ɗaya, yanda cikin garin zai samu a samu walwala da jin daɗi. Kuma in ka duba yanzu misali a tsarance, Kanan nan tana da yanki guda uku. Na ga idan ba mu zo mun yi irin wannan motsin mu a wajenmu, babu wanda zai zo ya yi mana. Yanzu misali, kana ga Kano ta Arewa, Allah ya azurta ta da Federal College of Education Bichi, ga yawan ɗaliban da take da shi, ga new site ɗin da ake yi da ita. Allah ya sake albarkar su da Federal Polytechnic. Kwanan nan an zo an sake yin karatu na uku cewa ita Bicin a maida ita university. To idan mu ba mu zauna mun developing, mun ɗaukaka martabar wajenmu ba, kaga wannan abin zai janyo mutane su zama suna da damuwa, har sai a zo a zama da rashin jituwa a cikin jihar, a ga kamar mutanenmu deliberately baya ake yi, bayan wanda suke da alhakin mai da mu bayan suna nan, kowa ya gansu. A taƙaice dai, abin da nake so na gaya maka, dole ne ka samar da wata hanya wadda mutane za su san cewa damar da ka samu, wannan damar tana amfana su.
To amma yadda damar za ta amfane su, Honorable, ana ganin cewar ilimin, kamar yadda kai ma ka faɗa, nisa yake yi mana a yankinmu na arewacin Najeriya. Kuma ku da kuka ɗauki wannan mataki na matso da ilimin kusa da al'umma, ana ganin ya zo a sigar da zai iya yi wa ɗan talaka wahalar samuwa.
To
Wanne irin tsari kuka zo da shi wanda talakawa ɗin za su iya samu ko su ji a jikinsu cewar lallai za su ci gajiyar wannan jami'a, ko a ilimance ko a ta fuskar wancan tattalin
To duk wanda yake maka maganar jami'a ko kuma ilimi yayi jami'a zai bada ita kyauta, wannan ƙarya ne, yaudara ne. Jami'o'in nan dai suna nan. In ka je ka inda suka fi dogaro da jami'a kamar Ingila, jami'o'in nan duk na kuɗi ne, na ƙungiyoyi ne, ko na wasu 'yan kasuwa ko wasu wanda suka yi.
Hasali dai wasu sukan fin wasu, kamar namu in ka kwatanta. Ina so ka ɗauki ƙididdigar university da muke da ita mai zaman kanta a Najeriya kamar guda 200. Ka ɗauki farashin Al-Istiqama University ka kwatanta shi da sauran na dukkanin jami'o'in nan. Ba na zaton za a samu jami'a guda uku wacce za ka ce ta fi mu arha. Kuma arhar da ta fi mu fa ba mu bari mun compromising, mun kautar da quality da ka'ida da muka sata, ingancin da za a samu a karatun nan ba. Mun tabbatar da cewa duk wannan maganar da ake yi, akwai jami'o'i da yawa a garin a Najeriya, ka kwatanta kuɗinsu da namu, za ka ga cewa mun yi ƙoƙari, domin su kansu tun daga kan VC ɗinmu, mataimakin VC da rijistara da kowa da kowa ya yadda cewa akwai buƙatar a zo a taimaka wa al'umma. A haka ake tafi da Al-Istiqama University. Ai makarantar dan ɗan talakan aka yi ta, kuma alhamdulillahi mun samu nasara wajen taimakawa mara ƙarfin ta hanya guda uku. Hanya na farko, tunda muka fara gine-ginen nan a wajen nan, su waye ne suke yi? Tun wanda yake haƙa, da wanda ya birkila, da wanda ya kawo yashi, da wanda ya kawo ruwa wajen nan, da wanda ya yi zo yi rafta, da wanda ya yi wa, dukkaninsu mutane ne suke cin abinci. Je ka ga gine-ginen da aka yi. Ko gobe kuma za a yi, irin waɗannan mutanen ne suke zuwa su yi gine-gine, suna samun abin da za su ci. Kaga kenan da ni ma tafiya na ya Abuja, na ce bari na je Gwagwalada na yi wata gona, waye daga nan wajen zai zo shi ya ce ma da ya ji daɗi? Riba na biyu, ɗaliban nan yanzu muna da ɗalibai kusan 500. In ka haɗa da wannan admission ɗin da aka yi, ka haɗa ɗalibanmu, muna da ɗalibi kamar guda 800. Maganar ɗaliban nan guda 800, a Sumaila suke sayan abin da za su ci, a Sumaila suke shan mai in mota ta kawo su, yayansu ko kuma sun zo su, a Sumaila suke sayan kayan miya, shagunan Sumaila suke zuwa su sai kayayyakin da za su yi tasarrufi da shi da sauran abubuwa. Ka bincika ka ji yanda daga farawa yanda tattalin arzikin gurin ya sake bunƙasa saboda shigowar waɗannan mutane wajen. Shin ba talaka aka taimakawa ba? Baka samu hanya da za a taimaki talaka ba? Har yanzu bayan haka, mutane da aka ɗauka aiki, yanzu muna da ma'aikata wanda ko watan nan da ya fice mun biya kusan mutum 130. A yanzu nan an sake interview, an sake ɗaukar wasu malamai. Waɗanda aka ɗauka ɗinnan da ƙananan ma'aikata, akwai mai gadi wanda yanzu da wannan ya dogara, akwai masu shara, akwai mata waɗanda suke kula da mata da share-share a cikin gurin mata, akwai leburori wanda suna nan ayyuka suke yi, akwai ƙananan ma'aikata na tsakiya kenan, akwai kuma manya tun daga kan vice chancellor ɗin nan. Vice chancellor ɗin nan professor ne guda daga Jami'ar Bayero, kuma professor ne wanda kowaye ka tambaye shi waye Professor Salisu Shehu a inganci, a matsayin da ya taka a harkar karatu, da yadda duniyar musulmi take kallonsa, shine Deputy Secretary General na Supreme Council of Islamic Affairs, ƙungiya mafi girma wacce sarkin musulmi shine shugabanta, to shi shine deputy secretary ɗinta. A wajen boko kuwa, da ƙoƙarin canzawa boko fasali, a musuluntar da boko, da wata ƙungiya ƙwaƙwara ta duniya wadda yanzu ita ce take ƙoƙari gwargwadon yadda za ta iya yi don kaucewa abin da ake kallon boko, shine shugabanta a Najeriya. Ga ofis ɗinsu nan a Bayero University, Triple IT. Mutane da yawa da suke ra'ayi duk duniya babu inda baya zuwa yana gabatar da takarda, a nan gurin yake aiki yanzu, shine VC. Mataimakinsa, in ka ɗauki mataimakinsa, kowa a ya sani cewa a garin nan in dai kana maganar hadisi ne wanda za a iya zuwa a fitar da science ɗinsa da fahimtarsa da fikihunsa, za ka iya sa Dr. Kabiru Kofa a cikin waɗanda ake ji da su, shine deputy vice chancellor. Ga ɗaliban ilimi nan waɗanda da yawa ba su da aikin yi. Abin da zai tayar maka da hankali, mutum ya yi masters, da yaro wallahi masters yake da shi a chemistry daga Gusau, ya gani sanda aka yi apply ne, apply ne, ya zo shi yana aiki a gurin, da ba shi da aikin yi. Da yawa yara waɗanda yanzu nan haka suna cin abinci. Kaga wani mutum ya zo ya ce maka wai ba dan talaka aka yi ba ko kuma a ba da shi kyauta, to da me za a ɗauki nauyin waɗannan a ringa biyan su?
To dai ka yi maganar inganci.
A ƙarshe, akan maganar karatun ma, ni Allah dama ya bani, kuma kamar yadda na gaya ma, Allah ya yi umarni cewa ka nema da abin da Allah ya baka gidan lahira, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Da wannan nake ganin ya kamata ni ma na yi wannan abin na yi.
Na yi amfani da damar da take hannuna bayan an yi makarantar, to ya za a samu ɗalibai saboda wannan maganar da kake yi. Allah cikin ikonsa muka gabatarwa da ubanmu jagora a wannan garin ko a Najeriya gaba ɗaya, wanda duk wanda Allah ya horewa wani abu na hannu yanzu yana ɗaya daga cikin mutumin da yake bada ko kuma a gaba-gaba wajen bawa addini da mara ƙarfi a wannan layin gudunmuwa, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Sanda muka same shi da kwamitin makaranta muka roƙe shi ya ƙarfafa mana abun ƙoƙarin da muka yi, a take ya ɗauka mana ɗalibai guda 100. Ɗaliban nan guda 100 ya ce shi ne zai biya su shekara hudunsu gaba ɗaya. A take ya kawo kuɗi na shekara 2 ya biya, wanda ya taimaka mana wajen ci gaba da harkokin makarantar nan, kuma ya sahale mana mu je mu ɗauki ɗaliban nan. Na sani an ɗauki ɗaliban nan, ɗalibai guda 100 suna nan. Mun bi hanyoyin da aka ɗauke su, wajen ɗalibi 500 ne ya yi applying ko shida wajen su amfana da wannan scholarship ɗin. Muka tace iyaka tacewa, muka ɗauki 'ya'yan talakawa, ba kuma a Kano kawai ba, mun je Jos, irin wurare da ake azabtarwa da mutanenmu, mun tafi Borno ɓangaren Gwoza, mun tafi Taraba, suna nan a Sumaila, mun je kudancin Najeriya inda musulmi suke, Rivers, babban masallacin Rivers yanzu akwai mutanensu da suke karatu a Al-Istiqama University da a ƙarƙashin tallafin Alhaji Amin Ɗantata, wanda ni ne na facilitating. Akwai daga Kaduna, akwai daga National Mosque, Professor Makari daga Abuja. Haka irin waɗanda suke musulunta ko kuma 'ya'yayensu suke wajensu suka riƙe su, ga su nan Al-Istiqama University.
Ma'ana akwai masu damammaki na hannu da shuni da
Wayannan duk da na gaya maka a cikin mutum 100 ɗin nan da na gaya ma na Alhaji Aminu Ɗantata ne, dukkaninsu 'ya'yan talakawa. Wani mutum ya zo ya ce maka wai ba dan tala aka yi ba, to dan me aka yi? Wanda yake karewa ko yake ganin bai dace mu yi bai, a tambaya a ji, shin shi a cikin shekara guda mutum nawa ya ɗauka suka tafi karatun jami'a ɗin? Ɗaya kenan. Alhaji AA Rano, AA Rano mun je mun roƙe shi ɗauka mana, ya kafa kwamiti a ofis ɗinsa ƙarƙashin wani mutum, mutumin kirki, suka sa criteria, suka bi criteria su, suka ɗauko mutum kusan 65. A cikin mutum 65 nan da suka ɗauko, suka je su za su ringa ba su ma har allowance suke ɗan taimaka musu da shi. Kuma ya ɗauka mana mutum 60, shi ma ya ba mu kuɗi kusan na shekara 2. Dukkaninsu 'ya'yan talakawa, babu ƙani ko ɗa ko ɗan uwan AA Rano. Kawai a cikin intanet mutane suka yi applying, suka zo suka ɗauko su. Wannan kaso kenan. Gwamnatin jihar Kano ta ɗauka mana mutum 88, suna nan a hannunmu. Kuma na sani da yawansu wa'annan yaran yara ne waɗanda in ka bar su, ko su ko iyayensu ba za su iya biyan wannan kuɗin ba. Yanzu haka suna Al-Istiqama University, ta ba mu kuɗin shekara guda. Gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauko mana mutum 100, ta ba mu kuɗin kusan shekara ɗaya, duk na 'ya'yan talakawa ne. Mutane kuma wanda da kansu suka je su ma suka yi applying a Al-Istiqama University, kusan mutum 180 suka biya kuɗinsu suke karatun. Yanzu dukkanin waɗannan abubuwan ba hanya ce da za a taimakawa talaka ko kuma ɗan talaka ya samu ya yi karatun, a rage waccan pressure da take jami'o'inmu na gwamnatin tarayya? Ɓangare kuma na ƙarshe akan wannan moran, shin wai su mutanenmu da suka yi karatu a jami'o'i suke koyarwa, shin bai kamata a ce ba a cikin al'umma suke ba da gudunmuwarsu ba? Shin bai kamata a ce an sama musu gurare wanda za su je su ma aƙalla abin da Allah ya ba su a kansu su samu wani extra abu akan abin da ake ba su a jami'o'insu ba? Kai in an gaya ma abin da ake ba su a jami'o'in gwamnati, wallahi tallahi sai ka ji tsoro. Duk wannan abin da muka yi ba intervention muka yi ba. Ba dan mun yi wannan ba, da zaɓa muka yi mu je mu gina gidajen haya a Abuja da waye da waye a cikin gidajen, ba kama damu ba. Shin kana zaton ƙasan nan ba za mu yi tunanin yanda za a yi serious intervention a ce an ƙwace ta ba, sai dai surutu da yaudara da ƙarya kawai?
Masu sauraro, tattaunawa ce ta musamman kuke ji da muke yi da mai girma Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, mamallaki na Jami'ar Al-Istiqama University. Kamar yadda kuka sani, tattaunawa ce wadda ba fage ne na siyasa ba. Kai tsaye muna tattaunawa ne game da ƙirƙiro wannan jami'a da sauran ɓangarori da suka shafi gudunmawar da za ta iya bayarwa ga rayuwar al'umma, musamman ta fuskar ilimi. Honorable Kawu Sumaila, da yake kayi maganar inganci, a halin da ake ciki a yanzu, wanne matsayi jami'ar ta taka ta fuskar ingancin ilimin da za ta iya bayarwa ko sabunta yanayin koyar da ilimi ga yankin arewacin Najeriya?
To alhamdulillahi, in ka ga logo ɗinmu za ka ga cewa an yi rubutun nan da Arabiya, wanda wannan yana sending signal. Sai da aka yi ta rigima.
Manyan masana a garin nan wanda shaidu ne, kafin mu arriving, kafin mu ɗau matsaya akan me za mu rubuta a jikin logo ɗin nan, me kuma za mu rubuta a ƙasar logo ɗin nan, mun rubuta da Hausa, ilimi da nagarta, kuma sunanta an rubuta shi da Larabci, kuma an rubuta da Turanci, aka yi taurari. Ba ni kaɗai na zauna na yi ba, ina da manyan masanan da suka zauna a garin nan suna ji na, suka yadda cewa a batta a haka, kuma sunanta ya kasance, tunda na ce Al-Istiqama ɗin, Al-Istiqama ɗin za a sata. Daga wannan sunan ma alhamdulillahi. She nagarta da kake magana, sharuɗa da gwamnati ta shimfiɗa, NUC ta shimfiɗa guda 14, wanda kowace mataki sai ka bi shi, ba wanda aka yi mana alfarma. Bi muka ringa yi daki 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 daki, sai da muka yi gwamnati ta yadje mana. Jami'an tsaro sai da aka sa su na farin kaya suka yi bincike akan board of trustee ɗinmu da makarantar nan. Sama da tambaya 300 mu members na board of trustee muka amsa. Makarantar aka zo aka ce an bamu license ɗin nan. Bayan an bamu license, na gaya ma irin mutanen da suke shugabanni a ita makarantar. Wanda ya yi mana shugaban kwamitin tabbatar da tabbatuwar ita makarantar associate professor ne daga Jami'ar Bayero, Muhammad Ibn Abdullahi. Yana nan School of Continuing Education da take Gwammaja. Kowa ya san shi, kowa ya san Professor Salisu Shehu, kowa ya san Dr. Kabiru Kofa. Ga malamanmu nan da suke ciki wanda suke yi. Saboda haka to sai ka ɗauki takardun da muka gabatar wa jami'a, a hukumar ilimi, jami'o'i ta ƙasar nan. Mun haɗa abubuwa yanzu, misali Islamic moral education da aka sa shi wajibi ne sai mutum ya yi wannan karatun na tarbiyyar musulunci. Domin hatsarin da muke kallo wanda na ja hankalinsu shine, ni Allah subhanahu wata'ala ya sa na shiga gwamnati. Na yi ɗan majalisa, na zo na yi aiki a ofishin shugaban ƙasa. Abinda na fahimta na bala'in da muke ciki shine jahilcin shugabanni da ba su san addininsu ba. Mafiya rinjayen wanda suke kan kujerar shugabanci a yanzu, wato suna da karanci na tauhidi, ba su san meye matsayin annabin Allah da risalar da ya zo da ita ba. Abubuwa da yake faruwa da yawa da su da yaransu akwai wannan. Saboda haka muka sa Islamic moral education. Islamic moral education nan da muka sa, za ka yi mamakin yadda yake da tasiri wajen tarbiyyar waɗannan yaran. Ba wai Islamic moral education ba, aƙalla duk ɗalibin Al-Istiqama University sanda zai karɓi certificate ɗinsa zai zama ya haddace izu 2 na Alƙur'ani. Muna so ya yi limanci a ko'ina, kuma limancin na sallar magariba ko isha ko asuba, yanda ake yin karatu a fili, a ce wannan ɗalibi ne na Al-Istiqama University. Ba kawai ya zama wani dan ya gama Al-Istiqama University yana ta fakan fakan da riga, da ka zo ka gindaya masa Ahalari, bai ma san shimfiɗar Ahalari yadda zai inganta tashihu imanihi bai sani ba. Ba wai wasa muke yi ba. Har yanzu akwai gap da muke da shi. Gap nan shine dukkanin wanda ka gan shi ya je ya yo digiri yanzu a Afirka gaba ɗaya, in ba Sudan da Cairo ka je ba, ba inda za ka je ka samo digiri na hadisi ko digiri na Alƙur'ani pure. Al-Istiqama University mun gama curriculum ɗinmu, mun gama komai da komai akan hukumar jami'o'i ta Najeriya ta sahale mana, kuma su masanan da suka zauna suka yi aikin sun sako hadisai da ayoyi da yawa waɗanda za su koyar da tafsir, su koyar da ƙira'at, su koyar da ilimin hadisi ɗin nan guda biyu. Ka gane ko? Ta yanda aƙalla Al-Istiqama University za ta taimaka wajen samar da ingantattun malamai waɗanda za su jagoranci al'umma, malamai waɗanda za su gyara karatunsu da tajawidi kyakkyawa. Bayan haka, Al-Istiqama University tana da tsare-tsare na yanda a community servicing ɗinta da kuma certificate za ta ringa yi, yadda za ta ringa tattara masu karatun Alkur'ani. Misali, yan uwana da malamai na waɗanda gaddawa, waɗanda suka haddace Ƙur'ani, suke irin rubutun Ƙur'anin nan, a ringa ba su short short courses wanda za su iya ganewa ita ƙira'ar Warsh nan ga yanda take, ga Hafs yanda take, ga sauran ƙira'o'i yanda suke, ga yanda ake yi ake wannan rubutun ma na gida da ake yi a jikin allo. Yanzu fa jahilci fa wasu ya kai gani suke wannan rubutun na allo da ake yi ko irin wannan Ƙur'anin namu kamar ma ba shi da asali. Wannan zaka ce su koma wajen irin su Professor Murtala, su je su zauna da su a Bayero University su gaya musu. To, Al-Istiqama University tana da irin wayannan abubuwan. Saboda haka mun yi duk wayannan abubuwa ne saboda barazana da muke kallo a duniya. Barazanan nan shine mu mutane, musamman da muke wannan maganar da muke ji, ko dai mu yi wa kanmu wannan aikin, ko kuma wasu su zo su yi amfani da wannan damar.
Akwai aƙidoji munana da ake yawo da su a duniya waɗanda idan ba mu yi ƙoƙari da kanmu ba, za su shigo, za su zo su addabe mu. Kuma alhamdulillahi mun samu goyon bayan wakilai, Shehun Azhar da kansa, mutanen da ya turo suka zo su Najeriya su tattauna da jami'o'i, da suka zo jami'ar mu, baka ga yadda suka yadda da gudunmawa da suka yi shirin bayarwa. Ana ta rubuce-rubuce a tsakani wajen koyawa makafi da kurame karatun Alkur'ani, wanda da yawa zaka ga da Turanci ma ake yin karatun Alkur'ani din. Egypt ta ce su za su zo su gina center din ma da kansu.
Cibiya ta musamman irin.
Cibiya ta musamman ta masu buƙata ta musamman, su kawo littattafansu, kuma suka ɗau alkawarin bamu malamai. Ba don komai ba, don sun yaba da abin da muka yi. Shehun Azahar fa ya je, mun je an zauna, mun je ofishin jakadanci haddani, kuma su makaranta sun ci gaba da yi. Wani mutum ya zo ya ce maka ba mu da, ko kuma ba ma tunani out of box akan mu taimaki al'umma, ko kuma mu taimaki addininmu, ko kuma mu kawo abin da zai zama maslaha a wannan ƙasar. Shin dan Allah mutane me suke so su zama? Kuma da kwai area muhimmiya wadda Al-Istiqama University tana nan tana ta shirye-shirye, shine cibiyar da za ta samar na rubuce-rubuce da gudunmawar da daular Usmaniya ta bayar a Najeriya.
Ma'ana har za a waiwai tarihi ma kenan.
Wanda ba wanda zai sami inganci sai yana da tarihi. Shekara 200 da wani abu da suka fice, ina tabbatar maka duk duniya in ba inda Larabawa suke ba, wannan yankin namu inda Shehu Usmanu ya yi jihadi, wanda yake ce Biladul Sudani, wannan yankin ne kawai yake yin shari'a Islamiyya, shari'a daidai da kitabu wa sunna. Muna so mu fito da baiwa da Allah ya yi wa wannan al'umma. Al-Istiqama University yana cikin vision ɗinta. Ka san wani littafi a Ɗiyatul Mudi, wanda wani daga cikin waliyan garin nan shekara 400 da suka fice, Sheikh Abdullahi Suka, ya zauna yi shi, ya fi baiti 1000, wanda ya kare da mimi mimi, yake cewa hazal adiyatu lil mudi wa nashkuruhu biha yasamma kitabu zaminul ismi. Haka gashi nan har zuwa ƙarshe. Cikin hikima yayi maganar fiqihu, yayi maganar mu'amala ta yau da gobe, yayi maganar san annabi, yayi magana ta tauhidi, yayi magana ta duk abin da ya kamata da rabon gado da talauci da irin yadda za a kame a bi hanya ta yadda sufanci yake da yadda ya kamata mutum ya kame daga harkar duniya a bauta. A nan garin aka zo aka yi shi, Malam Abdullahi Suka. Irin wayannan abubuwan Al-Istiqama University fa take ta tattarawa, take ta tattarawa, take ta tattarawa. Larabawa sun kawo mana ziyara da aka ɗauki irin ƙur'anan da ake ba su na rubutun hannu wanda Al-Istiqama take da su yanzu da yawa, wanda mutanenmu suka yi, mamakin da suke yi, to nawa ake sayarwa idan an yi wannan? Da muka gaya musu mamaki suka yi, suka ga baiwar da Allah yi mana. In baka da cibiya wacce za ta zauna ta yi maka irin wannan sake ba kaidi, waye zai zo ya maka wannan aikin?
To bayan kafuwar wannan jami'a, ko kuma daga lokacin da aka kafa ta zuwa yanzu, wace riba za a iya wasafa cewar an samu?
To ai mu alhamdulillah, ko yau kasuwa ta tashi dan kola ya ci riba.
Ko yau?
Ko yau wallahi. Na farko dai mun tabbatar da a jihar Kano, wadda kowa ya sani sama da shekara 700 akwai musulunci, mu ne farkon jami'ar musulunci a jihar Kano. Kuma jami'ar musulunci da take Uganda, wacce an kafa ta kusan shekara 40 yau, sai da suka zo Al-Istiqama suka ga tsare-tsarenmu, VC ɗinsu, shugaban jami'ar, ya zo shi har Sumaila yini 2, ya ga irin nasarori da abubuwan da muka samu cikin ƙanƙanin lokaci, ya sa mana albarka, ya ba mu tabbacewa in dai muka tafi a haka zuwa wani lokaci, to yana kallon Al-Istiqama University za ta yi gogayya da su. Cikin ƙanƙanin lokaci, shekarar da muka fara, nasarar da muka samu shine sai da muka samu courses guda uku wanda manyan jami'o'i suka kasa yi, mu sai da muka yi shi. Muna yin nursing, muna medical lab, muna yin public health, wanda a yanzu haka mun sake turawa mu sake samun damar samun wasu kwasa-kwasan, kuma mutum 70.
Fannin kiwon lafiya kenan.
Fannin kiwon lafiya mutum 70 aka ba jami'ar mu. Wa'annan an ba mu kusan mutum 50 ko 40, wanda da yawa jami'o'in nan ba su isa ba waɗanda suke yi ɗin. In banda Allah Subhanahu wata'ala ya sa ɗaya daga cikin matasanmu, Professor Gwarzo, wanda ya yi Maryam Abacha ta Niger, ya je yana wannan courses ɗin, yadda mutane Allah Subhanahu wata'ala ya sa suka ringa samun digiri, ka gane ko, ya zo ya sake yin wata ana da fa mutanenmu sun zauna stagnant, ba ma sa matsawa kusa. Amma yin wa'annan abubuwan ba ƙaramin ciyar da mu gaba yake yi ba. Saboda haka ɗaya daga cikin nasarar mu shine ka ga yara sun taso far, alhamdulillah, duk a wannan gurin suke, jami'ar ta zauna, kuma Sumailan mu da jihar Kano ta shiga cycle Na university town a duniya. Kuma Al-Istiqama University ta shiga jerin makarantun musulunci na duniya, Islamic University na duniya, wanda ana lissafa yanzu akwai Al-Istiqama University. Kuma shugabanmu yana wakiltar mu da Turanci, yana wakiltar mu da Larabci, yana wakiltar mu da Hausa, haka mataimakinsa. Wanda tuni saƙonmu ya yi nisa. Kaga abin da muke son cimma tuni mun cimma, kuma mutane sun fara fahimtar mu. Banan nan admission ɗinmu na biyu, ba ma mu nemi wani mutum ya kawo mana ya zo ya ɗauki ɗauki ba. Admission mun samu mutane da suka yi sai fom ɗinmu, suka nemi su zo su yi karatu Al-Istiqama, kusan mutum 400 da wani abu, wanda alhamdulillahi.
A karan kansu.
A karan kansu sun shigo Al-Istiqama University, sun zo suna yi. Kuma muna sake kira ga masu hannu da shuni su zo su taimakawa mutane waɗanda haka. Kuma ni ɗaya daga cikin nasara shine a shekarar da ta fice da hannuna na ɗauki mutane waɗanda na ba su scholarship na shekara 4 a makarantar nan, kusan mutum 50 suna wuya.
Kai a karan kanka?
Ni a karan kaina, bayan duk waɗancan da na gaya maka. Ba dan ina da makarantar ba, ka ɗauki nauyin mutum 50 su tafi jami'a ta kuɗi har su gama, ai ba ƙaramin abu ba ne. Kuma daga ɓangarori daban-daban na jihar Kano, ina tabbatar maka babu wata ƙaramar hukuma a jihar Kano, kashi 90 cikin 100, da ba mu ɗauki mutum a Al-Istiqama University yana can wanda kyauta zai yi karatu ya gama ba, ko dai ta hanyar scholarship ko kuma ta hanya ta banda ma wai na gwamnati. Kaga ko yanzu ai mun samu nasara. Kuma a yanzu a ce a cikin payroll ɗinka mutane sama da guda 130 suna samun abin da za su ci, ai kaga wannan nasara ne. Kuma alhamdulillahi, babban nasara ita ce mun aika da saƙo. Saƙon shine ai dai kowa garinsa yake komawa yi siyasa ko? To mu garinmu abin da muka koma muka nuna shine ilimi yana da mahimmanci, kuma investment ɗinmu a ilimi za mu yi shi. Kamanninmu, kamannin abin da muke yi, in ka koma gida sai ka kalla. Wannan ni ya fi min asiri, rufin asiri akan na je na Abuja ko na gudu wani guri da ba gani na za a yi ba, a ce na je na yi investment saboda ina ɓoye-ɓoye. Yara in ka ga yadda suke karatu, ake karanta littafin Allah Al-Istiqama University da ɗalibanmu na Al-Istiqama University, mata da maza, zaka ji daɗi, ka san eh, alhamdulillahi muna da future, kuma mun san me muke so mu cimma a wajen al'umma, ba wai shirme da shashanci kawai na.
Akalla me ake so a cimma din? Wanne sauyi kuke fatan haifarwa musamman a duniyar ilimi a yankinmu na Arewa?
In cikin yardar Ubangiji, wanda dukkanin yayi karatun Al-Istiqama, in mass communication yayi, to ya sani cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada, kullum sai an tambaye ka. Duk gaba ɗaya abin tambaya ne. Kai da kai mass communication ka zo zaka sa na a gaba kai mun tambaya, ko zaka bar wani ya zo yi hira da kai, to mun sa maka wata ka'ida. Ka'idan nan mun jefa ma a cikin zuciyarka sako cewa Allah Subhanahu wata'ala duk maganar da zaka yi ana rubutawa. Dukkanin maganar da ka faɗa ko ka rubuta, in ɗan social media ne kai, in dai ɗan Al-Istiqama University ne, ya sani tun daga makaranta an gaya masa. Likita ko nursing ɗinmu da yake Al-Istiqama University ya fito, to an nuna masa a tsarin musulunci ba wai don kuɗi kawai yake wannan aikin ba. Tsarin musulunci ga tsakaninsa da marar lafiya. Ba wai yana yin abin kawai don biyan kuɗi babu tausayawa ba, a yi da tausayawa yanda musulunci ya yadda cewa wannan nursing ɗin da nake yi, nursing ne da zan ci abinci tare da shi, amma babban al'amarin shine wa ma khalaqatul jinni wal insi illa liya'budun. Wannan nursing ɗin da nake yi bauta ne. To in Allah nake bautawa, yaya za mu inganta abin da muke yi da shi? An kafa ta akan awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi, summa ma'arifatu ma yusli bihi fadadu ainihi. Ba wai kawai a barka ka je ka yi karatu an hure ma kunne. Kamar kalubalen da ɗaya daga cikin dalilanmu wanda ban gaya ma ba, da yawa jami'o'in da ake ɗiban yara a je a kai su suna dawowa da wata aƙida sabuwa wadda ba a santa a gidansu ba, suna dawowa da wata aƙida wadda wasu ma da'awa suke yi babu Allah. Sun je karatu sun dawo gani suke yi babu Allah. To Al-Istiqama University a wannan tsarin nata ta fito da yanda za ta yi countering ɗin irin wayannan al'amura. Zan so ka duba Islamic moral education ɗinmu, ko kuma ka je ka zauna in Professor Salisu Shehu ko kuma Dr. Kabiru Kofa suna koyar da ɗalibai, ka ga me ake yi, ka ga kuma wanda gudunmuwar ɗaliban suke bayarwa. Saboda haka duk wanda ya gama Al-Istiqama University muna sa rai zai zama mutumin kirki, ba wai ɗan cinye duba.
Ba wai kawai buƙatarsa da 'ya'yansa ita ce buƙata ba, ya zamana yana yin ilimin, ana sa masa waigi, ana nuna masa ingancin Allah, ana ingancin bin tafarkin Allah, ana nuna masa saƙon da manzon Allah ya zo da shi. Ba wai kawai a bari dokar ƙasa ita ce za ta yi maka seti ba. Dokar Allah da Annabi, wanda ya kamata a ce ka samu basic abu. Shugabanni ya kamata a ce duk sun san wannan abubuwa.
Da yake kayi magana akan wannan batu na shugabanni, kuma kayi maganar rauni da ka gano ta fuskar waɗanda suke jagorancin al'umma a ɓangarori na mulki, su kansu suna da rauni ta fuskar sanin Allah da manzansa ɗinnan da kuma haƙoƙi ko abubuwa da suka shafi addinin Musulunci. Ba wani tsari da kuke da shi a jami'ar na shigo da su kansu manya ko shugabanni irin wannan, a ce akwai wani ɓangare na special education da za a ce ilimi ne na musamman ga su manya ko shugabanni da su ma za a inganta imanin?
Wato Al-Istiqama tana shirin yin center, kuma ana developing ɗin concept ɗin yin center wanda za a batta a cikin Kano, na short courses ne, da course ne da za a ringa yi wa mutane course ɗin. Misali, in an zo an ce za a yi akan good governance, to me concept ɗin good governance, me good governance take nufi a cikin musulunci? Su wa'annan misali characteristic, alamu na good governance da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, kamar accountability, transparency, rules of law, ka gane, inclusiveness, ka gane, effective and efficiency, dukkaninsu, justice. To dukkaninsu a nuna maka cewa ba wai Majalisar Ɗinkin Duniya ce take wannan maganar ba, addinin Musulunci ya tanaji wannan. Domin duk sallar Juma'a in ka je sai ka ji liman yana cewa inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanhaakum anil fahsha'i wal munkari wal bagyi ya'izzukum bihi la'allakum ta. Idan ka ce inclusiveness, wai a yi gwamnati ta kowa da kowa, ko kuma kowa ya zo ya kawo gudunmawa a tattaunawa da mutane wajen tafi da gwamnati, sai a gaya maka tun daga Alkur'ani, a ce baka ga Allah ya ce la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nasi ba? Duk abin da ka ɗauko, idan ka ɗauko maganar rule of law ne, sai a gaya maka ga ƙa'idar rule of law yadda take a Musulunci. Ka fahimta ko? Irin wayannan short courses ɗin da ake so a yi, ana counter ɗin abin da malamai suke ce ma gazwatul fikr, wato yadda ake yakar fahimtar al'umma. To irin jami'a ta Al-Istiqama so take ita ma ta ringa yakar tunanin da yake shigowa da irin wayannan kungiyoyi kamar Triple IT ɗin nan da sauran abubuwan da su jami'ar take yi. Ya za a ringa kawowa abin a musulunce, mutane su sani cewa akwai wasu haƙuƙuwa, domin da yawa wallahi.
Za a yi wannan nan gaba?
Ana shirye-shiryen mu yayi nisa, center ce za mu yi ta. Wallahi ina gaya maka, da yawa ni na sani a cikin shugabanninmu abin da suke yi ko sallah da suke yi, wallahi ni a abin da na fahimta yin ta suke yi saboda suna jin tsoro kada idan sun mutu ba za a yi musu sallah ba, ko kuma a ringa yi musu gori ana cewa su ba musulmi ba ne. Amma aikinsu da maganganunsu kai ka san ya saba ma abin da Musulunci yake zato. Kuma in mun zauna ana yin maganganu da su, su sun san irin maganganun da suke faɗa mana. Mu da suke gaya mana, muna sa wannan maganganun a sikeli na kitabu wa sunna, zaka ga cewa sun yi nisa da addini. To irin wannan aikin ko kuma irin wannan ƙoƙarin na irin Al-Istiqama University, dolan doliya ta fito da irin wannan abu. Don haka maganar Al-Istiqama ta fice maganar shirme, rayuwa ake magana, rayuwa ake magana. Kuma ina gaya maka, ko Al-Azhar ita ce university da tafi kowace daɗewa a duniya. Al-Azhar University ai ba kyauta suke bawa ɗalibai karatu ba, bayarwa suke yi saboda ƙungiyoyi da masu hannu da shuni suna ba su zakka, suna ba su, wasu sun yi musu hubisi da wasu abubuwan waƙafi kai da sauran duk abubuwa da yawa wanda suke samun kuɗi ta wannan abin, suke ɗan ba ɗaliban wani abu, suke kuma biyar malamai, kuma makarantun suna da wani investment. Amma idan ka zo ka ce wai individual sai ya zo ya yi jami'a shi shi kaɗai dan yana son talakawa ya riƙe ta, ko kuma dan na yi jami'a an ce za a biya wannan kuɗin a shiga, ka ce ba dan talaka ne ba. To wanda ya je shi ya yi ilimin zane-zane, yake zanawa manyan mutane gida, gidan da talakan ma ba zai san ƙofar da zai shiga wannan gidan ba, shi ne yake yin wannan zanen dan talaka? Ko ni da kai tsaye wannan abin da muka yi ga talakan a fili yana moransa, kuma gashi mun shigar da harkar addini, ko kuwa zaka kwatanta ka ce wanda yau ya je zuba motoci a gabansa, marsandi marsandi yake sayarwa, zaka ce ba halal yake nema ba, ƙoƙari yayi dan ba da gudunmawarsa A society ba ai dai marsandi, manyan marsandi ba motocin talaka ba ne. Ko kuma wanda ya je yake gidan haya a Abuja da manya-manyan gidaje, duk inda kaga gida daga shi yayi kawai, daga shi sai 'ya'yansa. Shin wannan ne yake yi dan talaka, ko wanda ya koma ƙauyen su ya je? Mutanen fa da suke irin wa'annan abubuwa a garin su fa, yau idan wuta za ta ci garin su ba su damu ba. Ni ko yanzu nan haka ko yaya na ji motsi a wajen Sumaila, to ina ta tunowa abubuwa guda uku: garinmu ne, mutanen da na fito daga cikinsu, ga iyaye da 'yan uwa na kusa, dukkaninsu suna zaune a wannan garin. In ma investment ne, gaba ɗaya abin da na yi investing a nan wajen yake. Saboda haka na fi kowa kishin a samu zaman lafiya a wajen, domin an samu zaman lafiya ba wanda ya tsira ko ya samu jin daɗi kamar ni, domin akwai abin da idan aka taɓa shi hankali na ya tashi. Mun je mun kawo 'ya'yan mutane wuri.
To Honorable, ba mu da cikakken lokaci, kafin mu yi sallama, giɓin da muke da shi ta fuskar rata da aka yi mana a ɓangaren ilimi. Wanne irin gudunmawa kake ganin ko kuma wanne mataki aka fara kaiwa na ƙoƙarin cike wannan gibi da aka yi mana rata?
To ai wannan shine ƙoƙarin da za a yi mu kawo. Ilimin boko ne aka yi mana rata. Sun shekara kusan 60 da wani abu suna yi kafin mu fara. Bayan mun fara ma, mun zo mun kiyarda da shi saboda wasu abubuwa da suke cikin ilimin. To waɗannan abubuwan da suke cikin ilimin wanda mutane har yanzu sun kasa shika jikinsu da shi saboda soyayyarsu da manzon Allah, soyayyarsu da Alƙur'ani, biyayyarsu da Allah, biyayyarsu da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata, sun kasa shika jikinsu akan wasu abubuwa da suka shafi bokon nan. To ya zaka cire waɗannan abubuwan ka mayar da abubuwan da musulunci ne, su ga cewa eh, yanzu gurin nan fa a nan ake haddace Alkur'ani, gurin nan a nan ake hadisi. To wannan shine zai sa mutane su shigo su fahimci cewa ilimin nan akwai shi. Ai gap ɗin da aka ba mu a ilimin boko aka ba mu wannan gap ɗin, amma ilimi na zahirin ilimi, ina tabbatar maka da cewa Kano da Kanawa musamman, ko kuma Zaria ko Katsina, shekara 100 wani abu da suka fice, kafin ma mutane su fara sa wando, wa'annan da suke da'awar ilimin ganye suke sawa lokacin. Mu mutanen mu suna ɗaukar biro da takarda su baiti 1000 na waƙa. A nan garin ake iya ɗaukar mukama shekara 500 da suka fice, mutum yana zaune ba ta hannunsa yana ɗaukar mukama, yana fassara abin da ke cikin mukama, ko yana waƙoƙin shu'ara na jahiliya, waƙoƙin da aka yi a baya.
Saboda haka ta wannan fage dai ba a mana
Saboda haka babu wani rata. Wannan ɗin ne za ka ɗauko ka canza wa mutane yadda za su iya fahimta. Kuma alhamdulillah, ina tabbatar maka yadda za mu rufe wannan gap ɗin, shawarar da NUC suka ba mu shine, ni ina cikin zaman da aka yi, ko da ba su approving mu fara Quran science a matsayin digiri ba, ko kuma hadis ko tafsir ba, a postgraduate za su ba mu mu je mu fara yi, wanda za ka iya zuwa ka zo ka yi masters, ka yi kwarewa larabci, ka yi, ka zo ka yi kwarewa, mu zo mu ka je ka yi masters akan tafsiri, duk wayannan abubuwan. Da haka magana ta yi nisa, amma da yawa wanda ba shi da alkhairi ko ba nufin alkhairi yake yi da al'umma ba, dole doliya ba yadda za ka iya yi da shi. Dukkanin wanda suka zo su da manzanci an kalubalance su, sai daga baya a zo ana yaban su. Mu jagora mu mujaddadi shi Shehu Usmanu Dan Fodiyo, babu yadda bai kawo, babu yadda bai yi ba na alkhairin da ya zo mana da shi. Ya kwaci mutane economically, ya kwaci mutane socially, politically, ya yanta su. Ka gane ko me Shehu Usmanu da ya zo musu da shi, amma ba a kasa samun waɗanda suka riga su kansa a wannan lokacin suna farautar rayuwarsa ba. A yanzu na haka zaka samu wasu suna rubuce-rubuce suna cewa ai dan siyasa yayi wannan, ce a'a dan me yayi wannan, dan me yayi. Ba za ka guje daga wannan kalubalen ba, amma dai ina tabbatar maka da cewa gwagwarmaya ce tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma muna addu'a, muna fatan Allah ya ba mu dama wadda za mu yi amfani da wannan damar wajen ƙwatar al'ummarmu akan wannan zaman ɗan marina da ake yi a Najeriya. Mu ma ya zamana a kalle mu a matsayin mutane masu 'yanci, mutane waɗanda muke da ta cewa a cikin rayuwar al'umma.
To amin ya hayyu ya qayyum. Ma sauraro, kun ji yadda wannan tattaunawa ta kasance ta tsawon sa'a guda wadda muka yi da Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, mamallakin Jami'ar Al-Istiqama University da ke garin Sumaila a jihar Kano.
Kuma kamar yadda kuka sani, a fage na siyasa, Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila shine ɗan takarar sanata a Kano ta Kudu ƙarshen tutar jam'iyyar NNPP bayan gwagwarmaya da ya sha a fage na siyasa a matakai daban-daban. Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, a madadin masu sauraro mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya mayar da kai gida lafiya.
To alhamdulillah, ni ma ina godiya.
A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, Ibrahim Isaac dan uwar nuna ke mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga gyara ga baraka.
Ga cuta ga waraka.
Ga yautai ga zakara.
Ga cuta ga waraka.
To wanne za ku tara?
Ga cuta ga waraka.
Ga jama'ar Sahur da gizo.
Ga cuta ga waraka.
Ga intalogo ga tarazo.
Ga cuta ga waraka.
Lamba ƙarshen ta tara.
Ga cuta ga waraka.
Kama uwa cin ya dara.
Ga cuta ga waraka.
To mai noma ga rashidi.
Yau a kudancin Kano muka karya gizo. Kawu kawai ɗan Sumaila mai aniyar sai ta tsari.
Sakon nan muryar jama'ar Sawuz ne, ina zaki nema mutumin yankin ne, mai rajin tabbata tafiyar waraka ne. A Kano sa wuzika shirin Allah ne, saurara kunne da ido shaida ne. Wane ne zaɓin ku kudanci? Wa za ku yi sanata a kudanci? Wane ne inda ya ci minci? Mai aniyar abin damu abinci? Waraka ne, ashe waraka ne. A kudanci cuta kwa gizan ne. To sa wasu uwa za ku bi kenan.
Ga cuta ga waraka.
Ga jije ga damiya.
Ga cuta ga waraka.
Haka ga tauna ga hadiya.
Ga cuta ga waraka.
Ga allo ga tawada.
Ga cuta ga waraka.
Bana ba mai shanya da cida.
Ga cuta ga waraka.
Ga hadarin ƙasa ga kabido.
Ga cuta ga waraka.
Bana karkar mun sanya ido.
Ga cuta ga waraka.
Kai ga kusa ga guduma.
Ga cuta ga waraka.
Ga kuma kafintan mu sama.
Ga cuta ga waraka.
Bana za a yi rabuta a gama.
Ga cuta ga waraka.
Kai ga kyauta ga hadama.
Ga cuta ga waraka.
A ga ƙone ga fadama.
Ga cuta ga waraka.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare a cikin wannan shiri ko tattaunawa ta musamman